Alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu wanda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tasa ta Aishatu Muhammad. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda aka ɗaura auren Ashraf da Nafisa. To yanzu za mu ci gaba. Wani bakin ƙaton gida Ashraf ya ce mai yayi fakin. Daga bakin gate ɗin mutane ne sosai a tsatsaye, sannan wasu ɗauke da speaker da kyamara. Hakan ya sa Ashraf ya san 'yan jarida ne a gun. Kallon Nafiya wacce ke zaune, "Nafisa, kin gaji ko?" Kallon su ta yi sannan ta girgiza kai alamar a'a. Ya ɗan murmusa sannan ya ce, "Mun iso." Ta kalli waje, ganin mutane ya sa ta kalle shi. Ya buɗe mota ya sauka sannan ya zagaya ya buɗe mata. A hankali ta fito, jikinta duk a sanyaye. Ya kalli direban ɗin ya ce, "Bari in kawo maka kuɗinka." Ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya. Bai ƙarasa gun mutanen ba, kawunsa wato ƙanin babansa ya hango cikin tsananin mamaki da farin ciki ya taho da saurinsa. Wato ƙanin mahaifinsa a hankali ya taho ya buɗe masa ƙofa, ya amsa da to. Juyawa ya fara tafiya, bai ƙarasa gun mutanen ba, kawunsa wato ƙanin babansa ya hango cikin tsananin farin ciki ya taho da saurinsa. Kusa da Ashraf ya tsaya, ya ma kasa magana, sai dariya kawai yake. Ya ƙanƙame hannun Ashraf, mamakin da ya kama shi ba na ganin mamakin da ya kama ni ban ga Ashraf yana farin ciki sosai ba. Sai dai ya ce, "Kawuna ta da muku hankali ko?" Wanda ya kira da kawun ya gyara ya faɗaɗa murmushi ya ce, "Ashraf, duk mun ɗaga hankali ganin jiya a rafin Wudil gaba ɗaya wuni muka yi cir an rasa ko da takalminka ne a ciki. Mu mun sha ma ka cika, sai dai mahaifiyarka ta ƙi yarda sam, ta ce lallai kana nan da rai." Ya ɗan yi murmushi kaɗan sannan ya ce, "Bari na shiga ciki, sannan don Allah a ba mai mota kuɗin." Kai ya ɗaga mai cikin farin ciki. Ashraf ya juya ya kalli Nafi da ke tsaye ya ce, "Mu je mu shiga ko?"